Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Mun dawo ci gaban karatun mu na littafin Ahkamus Siyam fi Shahr Ramadan. Dan yan uwa suna tare da mu, in ba su manta ba, a satin a darasin mu na ƙarshe mun tsaya ne a inda yake malami mana bayani game da daren Lailatul Qadri. To yau kuma za mu tashi darasin ƙarshe a wannan littafin, shine al-i'tikaf, wato itikafi. Menene itikafi? Malam ya ce al-i'tikafu huwa luzumul masjidi. Itikafi shine lazumtar masallaci limuddatin muayyanatin, na wani lokaci sananne ayyananne, lil ibadati, don yin ibada, taqarruban lillahi, don neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Malam ya ci gaba cewa wal i'tikafu sunnatun mustahabba, shi dai itikafi sunna ce da ake so mutum yayi. Wa qad i'takafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah ya yi itikafi, wa ashabuhu, da sahabbansa, wa kadhalika azwajuhu ba'da wafatihi. Haka nan ma iyalansa mata sun yi itikafi bayan mutuwarsa. Wato ashe kenan namiji ya halatta ya itikafi, mace ma ya halatta ta yi itikafi in akwai tsaro. Eh, idan akwai tsaro. Wato ba za a samu ainihin wato fasadi ba. Abu na gaba, malai ce walil i'tikafi rukunani, itikafi kuma yana da rukunai guda biyu. Na farko an-niyya, akwai niyya na wannan itikafi din. Na biyu ko wal muqsu fil masjid, da kuma zama a masallaci. Ba su mai itikafi ya rinka yawo, ya je nan ya je nan, ya kira abokai, a fita wannan wuri, a fita wannan wuri. To bai dacewa yin hakan ga mai itikafi. Wa yata'akkadu fadlul itikafi fi Ramadan, sannan falalar itikafi ta fi ƙarfafa a cikin watan Ramadan. Kuma sannan wa fil masjidil haram, sannan masallaci mai alfarma, wato na ainihin Makka kenan, wal masjidin nabawiyya, da kuma masallacin Madina, wal masjidil aqsa, da kuma ainihin masallacin al-aqsa. Wa yustahabbu lil mu'takifi, an so ga mai itikafi an yuksira min nawafil ibadat, wato yawaita nafilfili na ibada. Ya rinka yawaita nafilfili, sallolin dare, sallolin rana, duk na nafilfili ya yawaita su. Kas salati, kaman sallah, wa qira'atul qur'an, da kuma karatun qur'ani. In ya sauke ya maimaita, in ya sauke ya maimaita, akalla ko da su huɗu ne ya sauke, tunda duk sati ya sauke sau ɗaya. Wa dhikri, da kuma yawan ambaton Allah, azkar, istighfari ne, haylala, subhanallah walhamdulillah da sauransu. Mala ya ce wa yubtilul itikafu bil jima'i, itikafi na ɓaci yayin da mutum ya kusanci iyalinsa, wato jima'i kenan, wa muqaddamati, da kuma ainihin abubuwan da ke kaiwa zuwa ga jima'in, wato sumbanta, runguma da sauransu. Wa bil khuruj min al masjidi, haka nan ma kuma fita masallaci na ɓata ainihin itikafi bi ghairi daruratin, ba tare da wata larura ba, haka kawai ba wata larura, wala hajatin, haka nan ba wata buƙata ba, ba buƙata, babu larura, kawai ka kama yawo a gari, ka fito ka ce ai itikafi muke yi, a itikafi ya ɓaci, itikafi ya lalace. Amma kenan idan akwai uzuri fa, to babu laifi. Idan akwai darura fa, babu laifi. Allah ya samu dace. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine ƙarshen wannan takaitaccen littafi mai suna Ahkamus Siyam fi Shahr Ramadan, wanda wannan shine wannan littafi.